Muna ba da shawara ga Ahlus Sunna, musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ku bi masallatanku da makarantun Islamiyya na mata da yara, ku yi check and balance na dukkan malamanku da ke Najeriya, domin wannan aƙidar nan tafi harsa, nan tafi harara, saboda an yaudari malamanku. Domin ku dama da kuka zo 'yan ƙungiyar Izala ba ku yi kaidi ba, cewa kuka yi kuna bin Qur'ani da hadisi, ba ku ce alaman hajji salaf ba. Da haka in aka je aka kawo Qur'ani da hadisi, sai malaman Islamiyya ku duk sai su bi. Don haka malaman islamiyoyi na Najeriya da yawa na ƙungiyar Izala an ja su da yawa, musamman ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna na su Malam Yusuf Sambo. Don haka Malam Abubakar Ikara da Malam Yusuf Sambo, ku je ku yi balance, check and balance na ɓangaren ƙungiyar ku. An kwashi jama'a ku da yawa, waɗanda wasu da yawa an karkashe su da makamantan haka. Sannan sun ɗiban muku mata 'yan Islamiyya da 'yan mata da yaudara cewa za a je Maiduguri lacca ko ƙaro ilimi. An kakkashe wasu mata da yawa, wasu sun fita da gudu, sun fita suna Allah isa akan ba su san dalilin da aka kawo su ba, an je an tara su a wasu gidaje. Lallai muna ba da wannan shawarar.